Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 27 ga watan Muharram. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440. Kuma muna nawa? 7 ga watan Oktoba ya 2018. Idan ba a manta bana cikin tafsirin suratul Shu'ara ko? Za mu tashi kan ta nawa? Na'am? 196. Wa innahu lafi zubur al-awwalin. Na'am? To, da fata abun da za mu faɗi da wanda za mu saurara Allah ya sa amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين.
Allah subhanahu wa ta'ala a ci gaba da bayani da yake dangane da Alkur'ani mai girma. Ba ya ce nazala bihi ruhul amin ba ala qalbika litakuna bilisanin arabiyyin ko? Sai ce mubin kuma. Ce an sauka da Alkur'ani ne da harshen Larabci mai bayani filla filla. Sai ce wa innahu, lalle shi Qur'ani ɗin nan, lafi zubur al-awwalin, labarin sa na cikin littattafan mutanen farko. Innahu ad-damir yarji ila qawmin mazkur. Ma'ana damir din na kuma akan Alqur'ani. Labarin cewa Qur'ani zai sauka yana cikin littattafan mutanen farko, annabawa magabata. Allah ya ba da labarin cewa Qur'ani za a sauka da Alqur'ani. So sauka Alqur'anin yana gaskata abin da manzannin farko suka faɗi. Ina ba ta fahimci wannan. Wasu malamai suka ce a damir din yana kuma kan manzan Allah ne. Tunda ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. So wato ma'ana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam labarin sa na cikin littafin mutanen farko. Duk wanda ka ɗauka ta yi daidai. Duk inda aka ba da labarin manzan Allah a littafan da suka gabace shi, ai ana ba da labarin Qur'ani da zai zo da shi. Duk inda aka ba da labarin Alqur'ani zai sauka, ai ana ba da labarin wanda zai zo da Alqur'ani. Ina ba ta fahimci wannan. Saboda haka kenan da manzan Allah da Alqur'ani tun ba su zo ba, Allah ya ba da bayanin su. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu indahum fi me ya'muru bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, har zuwa ƙarshe. Yace waɗanda suke bin annabi, annabin da bai iya rubutu kuma bai iya karatu ba, wanda sun same shi maktuban a rubuce a cikin Attaura da cikin Injila. An fahimci wannan karatu? Duk annabawan Allah ga baki ɗaya Allah ya ba su labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza akhadna menene? Wa idza akhadna mithaqa nabiyina lamma ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma me wa musaddiqun saka wala tansurunahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu qala fashadu Ali Imran. Allah ya alƙawari da dukkan annabawan Allah cewa da na baku annabta da hukunci, idan manzo ya zo muku yana mai gaskata abin da ke tare da ku, za ku bi shi, za ku taimake shi? Ce eh, za mu bi, za mu taimake shi. Kaga an ba da labari ko na annabin Allah na sanar da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har annabin ƙarshe kafin manzon Allah, ko shi sai da ya ba mutanensa labarin manzon Allah. Wanne ne annabin ƙarshe kafin manzon Allah?
Ya ce to kaji aran ma ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di. Allah masu kutum yana datso aya kamar da ake datsa tuwon dawa. Eh, aka yi kamata aran ma ya aka yi yawwa. A musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Saf. Allah ce lokacin da Annabi Isa ke cewa bani Isra'ila, ni mai gasgata ainihin abin da ya gabace ni ne na daga Taura, kuma yana muku menene bishara da wani babban manzo na nan zuwa bayana, sunansa Ahmad. Daga an ba da labarin sa kenan. Ta mata fahimci wannan. To tunda an ba da labarin sa, shine Allah ce wa innahu lafi menene zubur al-awwalin. Zubur ana wannan jami'i ce ta zabur. Zabur na nufin littafi. An fahimci na karatu? Akwai zabura na Annabi Musa, wannan da bai annabi ya Dawud, wannan da bai yake wa na Dawuda zabura, wannan zabura ne. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-arda ibadi as-salihun, suratul anbiya. Nan ma zabura ce? Ha? Ba zabura wace kuma nan wurin lawhi mahfuz ne. Wa kullu shay'in fa'aluhu, suratul qamar ko? To wannan kuma fa wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da suke aikatawa yana na cikin littafai. Wani littafai ne? Na mala'iku. An gana karatun? Eh, ba na mahfuz ba, na mala'iku da ke rubutawa. To shine Allah subhanahu wataala ke cewa labarin manzon Allah da labarin Alqur'ani da cikin littafin farko. Sai Allah ce awalam takun lahum ayatun an ya'lama ulama'u bani Isra'il. Awalam takun lahum ayatun, haka yi a ina ke haka? Fi riwayatin ukhra da ke dan zamani ne akwai dabara. To ayi riwaya na'am. To ya ce la yadri fi ayi riwaya hadhihi qira'a. Wannan riwaya ce ta Ibn Amir na ma da mace wannan. Awalam takun lahum ayatun, sauran kuma masu kirawoyi awalam yakun lahum ayatan. Mai wancan ta'un sai da zamanto ayatun da menene da dhamma Thani, mai wannan ya'un kuma ayatan. Allah ce awalam yakun lahum ayatan, shin ba aya bace ba gare su cewa menene an ya'lama ulama bani Isra'il, cewa malaman bani Isra'ila sun san manzon Allah. Shin ba aya ce ba kafaran Makka cewa malaman bani Isra'ila sun san manzon Allah? Ta yaya? Abdullahi da Abbas ya ce lokacin da manzon Allah ya bayyana a garin Makka yana wa'azi zuwa ga tauhidi, sai mutanen Makka aka nada delegation a je Madina wajen malaman Yahudu, cewa to ku ne masu karatu, don su mutanen Makka jahilai ne, eh ba karatu, amma sun yadda Ahlul kitabi na da karatu. Ce to a je a tambayo Ahlul kitabi, wai yaron nan da yake cewa shi annabi Allah ne, ya zancen yake ne a cikin littafin? Aka je aka samu Yahuda a Madina, suka ce tabbas zamanin annabin ƙarshe ne wannan zamanin. Wa inna lanajidu na'atuhu wa sifatuhu fi kitabina, siffofinsa da ainihin alamunsa suna cikin littafin. Kaga sun ba su tabbaci a manzon Allah menene? Manzon Allah ne. To me yana su imani da shi? Na'am, tun da su suka aika a tambayo, kuma wanda aka tambaya, bari ma ku misali yanzu, gardama ake bulo nawa za a iya gina ɗaki ɗaya da shi? Ana cikin Malam Isa ya ce bulo 250, ni na ce bulo 200. Kaga da ni da Malam Isa karambani muke. An mushin nan kawai sai ga magini ya zo, sai ce bulo nawa ne? Sai ce bulo 150. Yanzu nawa za ka gaskata magini? Yanzu za ka tsaya ka saurari saɓanin kuma yanzu? To su wannan na ahlul kitab su ne masu ilimi, an tambaye su, sun ce eh, zamani ne na annabin ƙarshe, Kuma ga siffofinsa. To akwai sauran gaddama kuma? Babu. Kisa Allah ke tamace awalam yakun lahum ayatan, shin ba aya bace ba a gare su an ya'lamu ulama bani Isra'il, sha malaman bani Isra'ila masu sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kana mamaki mutanen Makka ba su imani da shi ba, to su malaman fa sun imani da shi? Ba su imani da shi ba. Dan menene? Sai Allah subhanahu wataala shi mi a menene? Walau nazzalnahu ala ba'd al-ajamin, da mun soka da alqur'anin nan ga wa'ansu daga cikin ajamawa. An fahimci wannan? Da mun saka da qur'anin nan ga wa'ansu daga cikin ajamawa. Su waye ajamawa? Da ajamawa kalma ce da Larabci, da Hausa mai ajamawa? Na'am, a wani ba lawa ba, ai ba kalma, wani ba kalma bace ba ai. Gwarawa shi kenan kawai. A ƙa'idan Larabawa, duk mutumin da bai da fasaha sunansa a'ajam ko ma'ajamiyun, ko da ku balarabe ne, in dai bai da fasaha sunansa a'ajam ko ma'ajamiyun, da alhamza da ainun. Kamar yadda ko da a Kano aka haife ka, in ba ka da dabara za ci ma menene? Bagwari. Ko ba aka yi shi ba? Cika dalla kai da Allah, bagwarin banza ne da ba, kuma gashi a Kano aka haife ka. An fahimci wannan karatu? To haka su ma Larabawa suke. Duk kuma wanda ba balarabe ba to sunansa ajamiyun. Kun gane bambancin yanzu? Wancan da alhamza da ainun, ko da balarabe ne in bai da fasaha a ajamiyun. An fahimci wannan karatu? Ko ma ajam. In ko ba balarabe ba ne ba, duk fasaha sunansa ajamiyun. Kun gane bambancin? Sai Allah ce to da mun saukar da Qur'anin nan ga wani bagwari wanda ba balarabe ba. An fahimci wannan? Wanda ba larabci yake yi ba, sai yaya? Fa qara'u alaihim, ya karanta musu alqur'anin. Sai Allah ya ce ma kanu bihi mu'minin, ba su imani da shi ba. Don cewa za su yi ba su gane abin da yake faɗi ba, bagwari ne. An gane karatun? Amma sai Allah ya saukar da Qur'ani da larabci, yaran su wanda suka sani, wanda suka kware a kansa. Sun yi imani? Ba su yi imani ba. Abin da zai nuna cewa duk yaren ba larabci gwaranci ne, ko kuma suratul Nahl: wa laqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhum, sai ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Da suka ce wani ne ke koya manzon Allah alqur'ani, wani yaro a garin Makka, shi ba balarabe ba ne ba. Sai Allah ce mun sa abin da suke faɗi, wanda suke jingina manzon Allah gare shi wannan yaren ajamanci ne, gwaranci ne. Lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a ajamiyun, gwaranci ne. Shi ko Qur'ani lisanun arabiyyun mubin, harshen larabci ne bayyanannen harshe. Waɗannan ayoyin suke nuna mana cewa duk duniya gaba ɗaya ba yare mai asali kamar me, ko kana so ko baka so, ta fata fahimci wannan, ba yare cikakke kamar larabci. Dan da akwai yaren da ya fi larabci, to da shi Allah ya saukar da alkur'ani. Da turanci ya fi larabci, da shi aka saukar. Na'am, da kan sai manzo Allah yana ta turanci kawai. Sai innamal a'malu binniyya, actions will be judged according to intentions. An fice na karatu? To cewa larabci shi fi dukkan yare, domin shi ne yaren alkur'ani, shi ne yaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake nufin duk balarabe ya fi ba balarabe ba? Na'am. A ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum waja'alnakum shu'uban lita'arafu inna akramakum inda Allahi inna Allah me ce ya ku mutane, muka halice ku daga namiji ɗaya da mace ɗaya, waja'alnakum shu'uban, muka yi ku ƙasashe, wa qaba'il, da kabilu. Muka yi ku ƙasashe da menene? Kabilu. Malai saka kabila ne?
Na.
Ya ce shi kabila ne. Kawa kabila ne? Na'am. To kaji ya ce sosai ba. Malam Ibrahim ba. To Mun taɓa karatu da mata, na ce musu ku kabilu ne, suka ce a su kabilu ba da za su kabila kuwa. Dan shi malam ba shi fahimtar sa, in ka ce kabila to wani arne wani arne arne ne ya kana, eh, wani arne arne haka nan. Ko da dai ba arne ne bari ce ka taure, akwai dai wani nau'i na arnanci arnanci tare da shi. Alhali Allah ce kowa kabila ne, Balarabe kabila ne, Bahaushe kabila ne, Inyamuri, kowa kabila ne. Sai Allah ce lita'arafu, don ku san juna, ba don ku alfahari ba. Inna akramakum inda Allah menene? Arabiyun? Na'am. A kai da kake bakin fata, kila ma kai angas ne. Ina gidan angas? Plateau. An mashi karatu? Ila kai angas ne, amma in dai ka imani ka bi Allah sai ka shiga aljanna. Abu Jahal bakurashin Balarabe kuma dan wuta ne. Kuma ji wannan karatu? Ka sa a Larabawan ma to bakurashe first class ne. To Abu Jahal Balarabe, farin Balarabe, bakurashe kuma dan wuta ne, ka kuma baki na angas, to sai ka shiga aljanna shi kuma ta wuta. Ashe cewa yaren Larabci kowane yare ba shi kuma ke hukunta cewa Balarabe ya fi wanda ba menene ba, wanda ba Balarabe ba. A bin Allah, ina ba ta wannan shi ke samu mutum kima da kuma daraja. Allah ya sa cika da kyau da imani. Sai Allah ce faqara'u alaihim ma kanu bihi mu'minin. Da za su da Qur'anin nan ga wanda ba Balarabe ba ya karanta musu shi, ba su imani da shi ba. Sai Allah ce me?
كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون.
To tunda ba a sauka da Qur'anin ga wani bagwari ba, Balarabe aka ba ku, kuma Balaraban ma wanda fi kowa fasaha da iya magana. Utitu jawamil menene kalim. Wannan Allah ce cikin abin da Allah fifita ni da shi, Allah ya bani iya zance. Zancen da kai za ka yi minti 15 ko 20 kan ka gama bayani, manzo Allah cikin minti 2 ya faɗi za gane. Sallallahu alaihi wasallam. Gashi Balarabe, gashi da iya magana, gashi da fasaha, to me yana su imani da shi? To Allah ce kadhalik salakna fi qulubil mujrimin. Kada ban ya baka mamaki, haka muke shigar da kafirci da karyatawa a cikin zukatan masu laifi. Ya karanta Qur'anin, sun gane abin da yake faɗi, biya musu bayani, sun fahimta, amma sun ƙi imani da shi dan zukatan na masu laifi ne. Shi mai laifi kullum bai san gaskiya. In ka faɗi gaskiya kana menene? Na'am, ku faɗi mana. Wanda bai san gaskiya, gaya gaskiya bai yake kallo? Sai ce zagin mu yake. Ko ba kanan ba ne ba? Kun manta lokacin da ake wazi kasan ana jifa? Na'am, me ke sa a jifa lokacin? Ta ce suna zagin waliye ne. An fahimci wannan? Suna zagin waliye. Wani waliye aka taɓa zagi? Na'am jama'a, wai wa ma yana da waliyin a walitaka har ma aka san sunan shi balle a zage shi? Shi wani bai san gaskiya kullum haka yake ce zagin mu yake. To kuma ita gaskiya na sha gaya muku, ita gaskiya yadda take har shi mai faɗin ta fa waɗannan faɗa mai take, ko yayi niyya ko kada Allah sa ya niyya, zai faɗi gaskiya kuma sai ta take shi, kuma dole ya haƙuri. An fahimci wannan? Kai wata rama ubanka gaskiya take walawa, billahi lazi za ka faɗi gaskiya sai faɗa kan mahaifinka, kuma kana sani, kuma dole ka faɗi. To dan Allah yanzu yi faɗin gaskiya ta faɗa kan mahaifina, waye zan rage wa? Eh, ya kai mahaifina ne? Ina ya san ni, ina na san shi, babban ne haɗa ni da shi. Wanda ya sanadi zuwa na duniya, na faɗi gaskiya ta faɗa kan shi, balle kai karan kada miya. Ina ba mace wannan. Wani ce ta shi kenan, ne zuwa ni zuwa ka ni ba zan ƙara zuwa. Kada Allah ya sa ƙara zuwa karatun, kada Allah ya sa ƙara zuwa. Ba ni mun jama'a muke mu so muke a faɗi gaskiya a fahimta. Wa in tudi aksara man fil ardi An sabilillah. In ka biyo mafi yawan mutane za su batar da kai ne. Allah ka shirya da mu shi na addini. Sai Allah ce to kadhalika salaknahu, aka muka cusa ƙaryatawa da bijirewa a cikin zukatan masu laifi. La yu'minuna bihi, ba za su imani da gaskiya ba hatta me yarawul azab al-alim, sai lokacin da suka ga azaba mai raɗaɗi. An gane? In an ga azaba kuru-kuru kuma to shi kenan lokacin sai a so a imani. Imani za ta amfani a lokacin? Ba za ta amfani ba. Shi yasa surat Ibrahim ke cewa wa anzirin nasa menene? Aha aha ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi ar-rusul. Sai a ce musu me? Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal wa sakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum. Sai aka ya kuma wa inna Allahi makruhum wa in kana makruhum min al-jibal. Allah ya ce ya Rasulullah, ka gargaɗi mutane su bi Allah, su bi manzon Allah gabanin ainihin azaba ta zo gare su. A wannan lokacin sai azzalimai wanda ba san gaskiya sai su ce ya Allah, ka jinkirta mana ila ajalin qarib, a nan ƙara mana ɗan lokaci kaɗan, nujib da'awataka, mu karɓa kiranka, wa nattabi rusul, mu bi manzanni. Dan sun riga sun ga azaba lokacin. Sai Allah ya awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ba kuke rantsuwa a duniya ba cewa ba za ku gushe a duniya ba, kun zo kenan. Allah kare mu da kare sa. Duk azzalimi da duk wanda bai san gaskiya, lokacin da mutuwa ta zo mai sai yayi nadama, nadama da ba ta da amfani. Shi yasa tun yanzu ka yi ƙoƙari ka fahimci gaskiya, ka bi gaskiya, ka aiki da gaskiya. To wannan shine zai amfane ka. Shine Allah ya ce fa ya'tihum baktatan, azabar za ta zo ne a afke babu shiri. Kamar yadda ita ma mutuwa tana zuwa tare da shiri ne. Yanzu cikin mu wake da tabba za a sallar isha da shi, in ba dai ko malam Isa ba misali. Na'am, aka yi wai ka ji wacce ake wa insha Allah, ai da aka ji, ai ba insha Allah ko me zaka faɗi, in dai an ce ba za ka yi sallar isha ba za ka yi ta ba. Ko da za ka ce insha Allahu al-azizul hakimur rahmanur rahim, ba ka sallar isha ba. To kaji kuma lalle za a je da kai. Wai yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Eh, wai ko da an rubuta tun da ya ce insha Allah ana iya shayewa. Abin da yake sai ce mu kenan. To Allah ya kama ka murga mai tafsirin surat Ibrahim a can baya. Ko a suratul Ra'd ce ma yi yamhu Allahu ma yasha'u yuthbit wa inda ummul kitab. Ko a suratul Ra'd ce. To je ka samu ƙasar eh ka ji tafsirin nan wannan. In abin da take ri kenan zaka gane, ma ba ita take ri ba zaka gane da kanka. To shine Allah ce fa ya'tiyahum baktatan, azaba takan zo ne mene babu shiri, wa hum la yash'urun, ba su ma san za ta zo ba. Me yasa azaba take zuwa baktatan babu shiri? Dan duk abin da ya zo ma babu shiri ya fi firgita ka. Ba ka nan ba ne ba? قل أرأيتم إن أتاكم عذاب بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه ثم إذا ما وقع سقيا وقد كنتم به. Waye ya gaya mana surar da wannan take wannan aya? Nan nake kallo, kun mana kuna ta bani amsa. Abdurrahman, suratul Yunus. Na'am, suratul Yunus akwai izifi a cikin farko, izifi a cikin suratul Yunus ko babu? Ya take fara? Lil zina hasan husna wa ziyada. Daga wannan ne izifi ma na nawa? 21. Hanya lillazina hasanu shine izifi na 21. Man yadda ba. Aha, Ibrahim, lillazina hasanu farkon izifi na nawa ne? Abdul Samad. Aha, lillazina hasanu farkon izifi na 22. Kai, Abdul Samad, insha Allah. To wanne ne farkon izifi 21? To innama sabilu 20 ba me 19 ba 18 ba A wani na takardar jabala da kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wancan ayata suratul Yunus, me za ku ce na takum azabu bayatan aw naharan, da azabu Allah za ta zo muku da dare ko da safe, ido na gani ido. Ma za yasta'jilu minhu almujrimun, wai masu laifi a lokacin me fa'idar gaggawa neman azaba da suke yi, me zai amfane su? A thumma idza ma waqa amantum bihi, sai azabar ta zo za ku imani da azabar? An gane karatun? Kai da kake shagalcewa a rayuwarka daidai kuɗinka, menene daidai shagalinka, lokacin da mutuwar ta zo lokacin za ka daina shagali. An fashe na karatu? Allah ya sauwaƙe. Shine Allah ya ce menene ka karanta? Fa yaqulu hal nahnu munzarun. Lokacin da azabar ta zo kuma lokacin da mutuwa ta zo, sai mutum ya dinga cewa ina ma dan ƙyale mu, ina ma dan ƙara ma dan lokaci, ko da ɗan nafiloli in samu in yi. An fashe na karatu? Ana jinkirtawa? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli me fa qulu menene akathani ila ajalin qarib menene fa asaddaq wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhir Allahu nafsan. Sai aka ya Umar, wace sura ce? Suratul Munafiqun. Haka ne? Musa, haka ne? Suratul Munafiqun ce? Daga suratul Munafiqun sai wace sura? Allah ya sara. Allah ce ku ciyar daga shi abin da muka azurta ku kafin mutuwa ta zo wa ɗayanku. Idan mutuwa ta zo, mutum bai taimaka addinin Allah ba, bai taimaki ƴan uwansa ba, bai taimaki maƙotansa ba. An fashe wannan karatu? Malamai islamiyya, an gane, limamai, duk baka taimake su ba. Sai mu dinga mutum ya dinga cewa Allah dan jinkirta mun ma, fa saddaqa wa kuma salihin, na ba da sadaka, na kyautata, in zama cikin salihan bayi. Allah ce wallahi yakhir Allahu nafsan, Allah bai jinkirta wa rai idan ajalinta ya zo. Gara ka aiki alkhairi tun yanzu. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Saka ya.
أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون.
Kafirai suna ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Muhammad ya shiru, azaba bata zo ba, ai yanzu shiru muke yi ba azaba. Wa yasta'jilunaka bis sayyi'ati qabla al hasana, menene? Wa inna rabbaka min nasi ala zulmi wa inna rabbaka lashadidul. Wa yasta'jilunaka bil azab wa lawla ajalun musamma laja'ahum al azab wa la ya'tiyannahum baghtatan wa hum la yash'urun. Yasta'jilunaka bil azab wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Sura Ankabut. Allah ce suna cewa ya Rasulullah, azaba ta zo mana. Allah ce ba dan lokacin da muka sanya ba abun ambato da azaba ta zo musu, ta fada musu ba su ma sani ba. Suna cewa azaba ta zo, alhali ko ba ta zo yanzu ba. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, jahannama ta riga ta giwaye kafirai, ba inda za su gudu su gudu daga wutar jahannama. Maimakon su ce Allahumma in kana hadha wal haqq min indik fa ahdina ilayhi, sai suke cewa Allahumma in kana hadha haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ya Allah, idan Qur'anin nan gaskiya ne, mun su ce Allah ka shirya da mu mu bi shi. Sai ya Allah, in gaskiya ne to ba za mu bi ba, ka yi mana ruwan duwatsu daga sama ko ka zo da azaba mai raɗaɗi. An fashe na karatu? Shine Allah ce afa bi azabina yasta'jilun, wai da azaban mu suke gaggawan cewa ta zo? Sun ko san azaban Allah kuwa? Ba san ta ba. Wala yuraddu ba'suna lil qawmi menene mujrimin. Idan azaban mutum ba ta iya kare su, ko suna da ƙarfin da za su kare azaban Allah ne? Ba su da ita. Allah ce afara'aita in mata'nahum sinin. To dama me zaka ce in ma mu zo da azaban yanzu ba, muka jinkirta musu tsawon shekaru, muka ba su suka dinga jin daɗi, ga kuɗi, ga mata, ga mota, ga lafiya, a baka kai shekara 1000 Duk motar da ake hawa ka hau, duk irin matan da ake aure duka aura, duk irin 'ya'yan da ake haihuwa ka haife su, duk irin ginin da ake yi har wadda ma babu a Najeriya ka je Dubai ka dubo ka gina. Thumma ja'ahum ma kanu yu'adun. Sai da aka duk wannan, sai abin da aka yi masa alƙawari na azaba kuma sai ta zo, ko ma mutuwa ce ta zo ta zo me? Na'am, da karatun ƙarshen tuka tuka, an baka lafiya, an baka kuɗi, an baka mata, an baka komai, ka yi suna ma. Ka san Najeriya yi kuɗi, to ba su yi ba, sai dinga neman suna kuma. Sai je ce da Allah a bashi magayaƙin bardan magajin kaza. Suna ya ga kuɗi, albashi za biya shi ne? A'a, ya yi kuɗi ne sun ishe shi. Malamai kuma duk ya riga ciyar da su, duk ya sai masa gidaje, ba a sauran abin da zai da kuɗi. Limamai duk ya kai su Maka, aiki alkhairi duk marayu duk an taimake su. To yanzu ba yadda da kuɗin ne, shine sai ya nemi sarauta, duk da shi ma ce ai shine magayaki, shikenan. To tunda kuma abin da ake buƙata gare ka zama wawa, in ka zama wawa, samun wanda zai cuce ka bai da wahala. Eh, kai dai ke wani ka zama wawa dai ka gani masu jiran wawa yana nan zaune, sai a shi kuɗin da yawa, sai a ce to kai ne wannan wanzaman unguwa kaza, sai a samu sunan sarauta da babu shi ma sai a miƙa ba. To duk ka gama wannan, sai mutuwa sai ta taho, to ba za ka yaya. Jama'a, ba muna shagaltuwa ba a rayuwar nan? Na'am, da Allah ba mu labarin ahli kitabi ya wadda ahadun law yu'ammar menene alfa sanatin, sai ce me min al'azab an yu'ammar. Suna gurin mutum na gune shekara 1000, Allah ce ko ya shekara 1000 wannan bai kare shi ga azaban mu, zai dai mutu lungo an gama. Yasa Umar bin Abdulaziz an ce kullum da safe sai kana da wannan ayoyi: afara'aita in matta'a afa bi azabin yasta'jilun,
أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Zai riƙe gemunsa yana karanta ayoyi yana fashe da kuka. Da Allah, ayan da musulmi yake ko da kafirai? Da kafirai ake, amma shi da yake yana cikin salafus salih gani kamar shi ake. Ka dubi adalci irin na Umar bin Abdulaziz. Yanzu akwai gwamna irin shi? Akwai shugaban kasa irin shi? Akwai kwamishina ko minista irin shi a adalci? Amma kullum da safe sai riƙe gemun sai kan wannan ayoyi yana kuka, wai yana ganin cewa shi Allah ya bashi rata, bai ma sai da za a ƙare ba. An ce hawa wasu baitutuka yake biyowa da su, in ya gama karanta wannan ayoyin ya kuka ya kuka, sai ya biyo da wasu baitutuka masu yawan gaske. Daga ciki na cewa a mene naharuka ya magrurun fi gaflatin, ya ce ya kai wawa, yininka ba abin da kake face gafala da kuma rashin bacci. Kullum da yini sai gafala sai rashin bacci, ka je nan ka je nan, ana ta neman duniya, ko ba ka ke ba? Ka yi sama ka yi ƙasa, kana ciki ka yi nan ka yi nan. Walailuka naumun wa radiyu laka lazim. Ce ɗan kuma dare sai ka kama bacci, ce to tabbas kai halakakke ne. Kun gane bacci kan nan ba? Duk mutumin da ya zama kullum yinin sa neman kuɗi ne, shi bai da lokacin sallar nafila, balle karatun Qur'ani, balle sada zumunci, bai da shi. Dare kuma sai kama bacci, ba kiyamul laili balle salati, to tabbas halakakke ne.
Da Allah, mutane nawa ne rayu suke
cikin mu? Na suna girwa? Ba su girwa. Cikin binciken nan ke cewa tasurru bima yafna wa tafraha bil muna. Kana farin ciki da wanda zai kare. Me zai kare? In ka samu kuɗin ba kare ya zama ba? In ka samu mulkin shekara nawa ne? A sa 8 zan ma. In ka ce huɗu sai a ce kana mummunan, kana mugun fata, to takwas. 4 plus 4. To da Allah zai kare ko zai kare ba? Idan ya kare kuma sai me? Shi kenan an gama. An gama yayin ka ba. An daina labarin ka. Wani ma sai wata 5 bai tuna da sunan ka ba. Tasarru bima yafna Wa tafra bil muna, kana farin ciki da gurace-gurace na banza na duniya. Yasa baka da lokacin ziyartar dangi, baka da lokacin sauraron karatu. Wani ba a rayuwa kuma bai ba da lokacin sauraron karatu ba. Wai kai yanzu ba ka zo da ka sauraron karatu ba, wani shi bai da wannan lokacin. Ina ana ta nema, sai ya gama nema tukun zai zo sauraron karatu. To yaushe zai gama nema? Duniya na isa mutum ne? In ka rantsa da Allah cewa Malam Isa bai da miliyan 10, ba za ka fara ba. Ko za ka fara? Za ka fara? Za ka fara. To amma yana tabbatar ma wallahi kwanci hankali da yake cikin yanzu, in ya samu miliyan 10, kwanci hankali da zai samu zai kai na yanzu ba. Ba zai kai ba. Duk ran da ya mulki na suka miliyan 100 kuma hankalin kara tashi zai gani zai to zama mutum ma ba wani cin ba ku saboda Allah ne rubuta duniya ke wata harka ke ruwa sai kuma Lagos. Saboda Allah in ka kasan Lagos, wanda ke wato kuma Lagos, hankali ya tashi ko ya kwanta? Duniya fa kenan ba. Tafa bil muna, gurace gurace kawai shi ke sa mutane zai tabbatar ciki, mutum ya tabbatar da ai ya samu, ai zai samu, yana ta lissafin nerori, shi ma na Nana lissafin kwanukansa. Sai to ga malam da amana haƙuri ba, wallahi muna ta buge buge ne, wata sai a buge shi. Ka za ka wani gida sai ka ce wai kai ke addini, ce malam ka ba ci maganin wallahi ana ta buga buga ne, ka sa mun sai hankali, to sai a buge shi ba. Da kana ce inna lillahi, an buge wani. Shi mai inna lillahi ne shi ma sanan za a buge shi. Yau ba ya wuce wani. Allah ce ma agana anhum ma kanu yumatta'un. Ma ɗin nan in ma zai ta zama ta istifhamiyya ko ma ta zama ta annafiya. Idan zama ta istifhamiyya ce, Allah ce da aka bakka ka ji daɗi ka samu kuɗi, sai mutuwa ta zo ko azaba ta zo, ma agana anhum ma kanu yumatta'un. To duk jin daɗin da kai ɗin me ya wadatar da kai? Kaga istifhamiyya kan ba yi. In ko nafiya ce ma ɗin, da ka ji daɗi ka samu duniya ka samu mulki ka samu waye ka samu waye, idan mutuwa ta zo kuma ma agana anu ma kanu wata, duk wannan jin daɗin wa bai wadatar da kai da komai. Ka gana korewa kenan, bai amfana ka ko na amfana ka ne? Wa fi kowa kuɗi yanzu a duniya? To da a ce musulmi ne Bill Gates, da a ce musulmi ne, duk ran da ya mutu irin kayan da za a sa mai a kai shi makabarta, irin sa ni ma za a samu wannan mutu. Ka gane wata shi gwano? Ka gane shi ya fi kowa kuɗi a duniya. Ni ku san kun goma ban fi kowa kuɗi ba, kun goma ba ko layin mu. Amma idan aka zo ƙarshe kuma irin kayan haɗe za mu kuma da shi gaban Allah. To ma a gana anon ma kanu yi mata wani. Duk kuɗaɗen Bill Gates na suke a ran da ya mutu. Na'am. Duk mulkin mai mulki ina yake a ran da ya mutu? A akar makallawa ne ya fi kowa karatu dukkanin ne ya fi kowa sanin fari da baki. To in ya mutu kuma sai a yaya? Na'am. Littafi ne za shi da su. Na'am. Ka san mutane, ni ban ga yadda mutum ke girman kai da yana karatu kuma sai a Najeriya. Ni a Najeriya na ga wannan. Kasashen duniya mutum na da karatu sai ga ƙoƙari yake fi kowa zuhudu da tawadu. Ka je ka ga malaman Madina ka gani. Zuhudu da tawadu malam, za ka sha mamaki. Amma in nan Najeriya ne sai ta tafiya na kallon mutane kafirai kafirai, arna arna, yan wuta yan wuta, jahilai jahilai. Akan me bawan Allah? Me ka sani? Annabi Musa fa mun karanta da Buhari. Suka shiga jirgi tare da Khidr ko? Ba tsuntsu ne ya zo ya sha ruwa kanan ba, ya daga kai. Khidir ya ce Musa kai lokacin tsuntsu, ya ce me? Ya ce ruwa ya sha. Da minti na ce ai ya sa kai ne kai daga. Ya ce to daidai abin da ya ɗauko ɗin nan, an haɗa da ilimi na da naka. A cikin ilimin Allah kamar daidai abin da ya ɗauko ne a cikin ruwan wannan teku. An gane karatu? Ilimin Annabi Musa jama'a kaɗan ne? Na malamin shi Khidir ba kaɗan ne? To sai aka haɗa a ilimin Allah kamar daidai abin da tsuntsun ne ya ɗauko a cikin ruwa ne. Sauran wani tekun shi ne ilimin Allah. Da ni na ga ma ya rage farashin shi yayi.
Ai shi Allah da na Musa da na kowa duk ya hada, ya hada na Jibril da Mika'il. Sai ce wa ma utitum illa qalila. Da na kowa da kowa Allah ce daga ɗan san lokacin ilimin mu. To me ne girman kanku? Allah sa su ƙarfi da imani. Sallah ce wa ahlakna.
وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين. وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون. فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين.
Ba Allah ya ce mana duk abin da ka tara, idan azabar Allah ta zo, mutuwa ta zo, ba abin da zai wadatar da kai ba? To ba nan duniya kaɗai ba. Ibn Majah ya fitar da hadisi na Anas dan Malik, hadisi ne Imam Albani inganta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yuta bi kafir yawm al-qiyamah, za a zo da kafiri irin bigil misali, in ya mutu bai imani ba, za a zo da shi ranar alkiyama. Fa yughmasu fi nar, sai Allah ya tsoma shi wuta a ciro shi. Ka san nan tsomi ko? A tsoma shi haka a ciro. Ko suka da gane ya ka ciro shi, sai a ce masa hal ra'aita khairan qattu, hal ra'aita na'iman qattu? Ka taɓa jin daɗi ba tun da Allah ya halice ka? Ka taɓa samun sauƙi a rayuwarka ba tun da Allah ya halice ka? Sai ce la wallahi ya rab, billahi allazi tun da nake ba taɓa jin daɗi ba. Shi bai kowa kuɗi ba a duniya, amma tsoma shi wuta sakan guda har ya manta da daɗin da ya ji a duniya. Manzo Allah ce sai kuma a zo da wani shi kuma, wanda shi kuma ashaddu bu'san kana fi duniya. Da aka buga lissafi, aka yi lissafi masana ciki da waje, duk duniya ba wanda kai shi talauci. Eh, an zauna an yi raskwana, an yi bincike, an gama gaba ɗaya, duk duniya an yi tufaki ba saɓani, shi kowa talauci, amma ya bi Allah. Sai Allah sai ya zo da shi fa yusbagu fil janna sibgha, sai Allah ya ce a rine shi cikin aljanna, rini a ciro shi. Sai a tsoma shi haka sai a ciro shi. Sai a ce masa hal ra'aita bu'san qattu, ka taɓa ganin wahala tun da kake? Sai ce la wallahi ya rab, na rantsa billahi alladhi ban taɓa shan wahala tun da Allah ya yi. Dan me? Nemar aljanna ta sa ya manta da wahalar da ya duniya. Shi kuma wancan azabar wuta ta sa ya manta da duk lagwadar da ya a duniya. Na'am, me zai sa mu makance wajen neman kuɗi, yake halal yake haram, har mu yadda ma a matsayin ka na delegate a baka kuɗi ka zaɓi wanda ka san bai cancanta ba? To an zo ne ba ku zo kuma. Wannan jini ni abin da ke haɗa ni da malam kenan. To za a faɗi kai kuka. Delegate da aka ba kuɗi ka zaɓi wanda bai cancanta ba, ka san bai cancanta ba, ka san duk azabar da ya gana al'ummar na Allah da kai a cikin gobe alƙiyama. Na'am, ko baka sani ba? Ko ba abin da aka dinga yi kenan ba? To shi ake ba mu sani ba ne ba. Mu sai dai ba yi ba, ba za mu kaga bakin nan ba wanda zai kulle shi, wanda ya halice shi. Allah babu sai wanda ya halice shi. Kana sane cewa mutum bai cancanta ba, amma tunda an ce kai ne delegate, sai a yi ciniki da kai, kana gamawa sai aje ma kaya, sai ka sa ɗora al'ummar manzon Allah wanda zai cutar da su, wanda ba abin to wanda ya ba kuɗi ma ka shi yake ba zai mai da kuɗin shi ba jama'a, zai ci riba ko zai ci riba ba? Kai kuma ka sa mu kana tambar na shi kai, ai mun ci kasuwa wallahi wannan karan mun ci kasuwa, kun ci kasuwa wuta. Eh, Ka sani ka ci kasa wuta. Shi yanzu ba ka san yadda zaka billahi da tun da ka san wanda ya baka kuɗi, ka ƙyale wanda ya cancanta, ka zaɓi wanda bai cancanta ba. Kuma ka san yanzu kama ka shi ake, ba ka baka da ya baki ba, ka baka shi ake. Aka kama aka ɗora shi kan mutane, ya ci da cutar da su. Wallahi duk cutar da ya musu, alkiyama kai masu kan shi gwanda azaba. Sai ya kuma sai duk mun an yi ko ba yi ba? To sauran mace na faɗi, na faɗi to. Allah ya ce wa ma'a halakna min qaryatin illa laha munzirun. Babu wata alƙarya wadda muka taɓa halakar da ita face mun aika mata da manzanni masu gargaɗi. Ma'ana shi Allah adalin sarki ne, ba azzalumi ba ne ba. In ka ga halakar da wata alƙarya, to ita ta ainihin saba wa Allah. Allah bai zalunci. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha. Allah ce ba mu azabtar da wata al'umma sai mun aika masu da menene? Da manzo. Ya karanta masu, ya bayyana masu, ba su yadda ba, sai Allah halakar da ita. Ya zalunce ta? Bai zalunce ta ba. Dan da masu manzannin rusulan ne mubashirina wa munzirina li'alla yakuna limene ala Allah hujjatu ba'da rusul. Manzanni ne masu bishara, masu gargaɗi, domin kada mutane ba su hujja a gaban Allah subhanahu wataala. An fice na karatu. Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahliha. Kai ba ta ba kamar tun da sai tun da zan gani. Wace sura ce wannan? Eh? Ko mun mita aya ne? Wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikal qura illa wa ahliha zalimun. Wace sura ce? Tunare na ka fara cewa Nahal ni ko na san wuce na. Suratul Qasas. Suratul Qasas ce sura ta nawa Qur'ani? 26. La wallahi. Musa daga kame 28 ce Suratul Qasas, sura ta 28. Allah ce Allah mahaliccin ka biya halakar da wata alƙarya hatta ya basa fi ummiha rasulan, sai ya aika da manzo a babban garin alƙaryar. An gane karatu? Babban ummiha kenan, babban garin da ake tada manzo. Yatlu alaihim ayatina, ya dinga karanta musu ayoyin mu ji Allah. Ya ce wa ma kunna mulikal qura illa wa ahliha zalimun. Ba mu halakar da wata alƙarya face mutanen ta azzalime ne. Allah karɓi da kayan sa. Me yasa Allah ke turo manzanni? Sai ce dhikra, don su tunatar da mutane. An gane karatun? Su tunatar da mutane. Allah ce wa ma kunna zalimin, mu ba azzalimai ba ne ba. Eh, Allah zalimi ne? Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan wa yu'ti min ladunhu. Allah bai zalunci da bayan zarra. Maimakon zalunci ma, idan kyakkyawan aiki ne, Allah linkawa yake, babu zalunci. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum. Allah bai zalunci mutane da kamar suke zalunci kawunan su. Allah kare da kariyarsa. Sai Allah ce wa ma tanazzala bihi shayatin. Shaydanu ba su sauka tare da Alqur'ani. An yi dakon Qur'ani har ila yau. Qur'ani bai sauka tare da shaydanu. A an ya ce nazala bihi ruhul amin. Shi wanda ke zuwa da Qur'ani shi ne shugaban mala'iku. Mai ƙarfi ne. An mace na karatu? Shaydanu ba su biyo shi ko lokacin sauka ko bayan saukar. Wa ma yanbaghi lahum, bai ma cancanta shaidanu su rubu Qur'ani ba. Don shaidanu kullum wajen barna da fasadi suke. Shi kuma Qur'ani ya amur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar ne. Kuma har ila yau wa ma yastati'un, ko da suna so ma su biyo shi ba su iyawa. Dan me? Innahum 'anis sam'i da ma'zulun. An kore su daga su ji ma abin da Allah ke wani, balle su biyo. Ko ba kore su ba?
Wa annan lamasna samaa fajanna mul'at harasan shadidan wa anna kunna naqulu minha maqaida faman yastami al'ana yajid lahu wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan je sama su ji abin da aka faɗi don su ga abokansu, amma daga aiko manzon Allah da bakin suke faɗi su aljannu cewa mun je sama yanzu mun samu saman cike harasan shadidan wa shuhuba, matsara ne malam, mala'iku ne ga sanan wanda wani ya kalle ka ba kalle kana iya mutuwa, kallo kanan ya harare ka, cike da tsaro ga kuma yula na wuta, bakin wuta ana tatsayi da shi, ko aljini ya mazo sai kona shi. Suka ce da mukan je, amma faman yastamil ana ya jillahu, duk wanda ya je yanzu saurari zai samu yula na cikin ajansa, za a koro shi. Mu sani ba a sharrun urida bi man fil ardi, shin sharri ake nufi da suke bayan kasa, amma arada bihim rabbuhum, ko Allah na nufin da shari'a ne? Jama'a, shari'a Allah ke nufi ko sharri? Shari'a ne. Bisa ga alqur'ani. So ba abin da ya haɗa qur'ani da shedanci ko maganar shedanu. An fice na karatu? Sai Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fala tad'u ma Allahi ilahan akhar. Ya rasulullah, mutanen nan ƙyale su, ci da karatun ka kawai, kada ka damu cewa su imani ba, kai dai kada ka haɗa kowa da Allah. An gane karatun? Suna cewa annahayu an shay'in amru bi diddihi, wannan kaida cikin usul. Annahayu an shay'in amru bi diddihi, in aka hana ka wani abu tana maka umarni da kishiyarsa ne. In an ce kada ka tashi, me ake nufi? Zauna. Kada ka yi bacci, me ake nufi? Umarni ake baka. To da Allah ce manzo Allah fala tad'u ma Allah ilahan akhar, kada ka hada wani Allah tare da Allah, kada ka yi shirka. To yi me kenan? Yayi tauhidi. An gane karatun? Fatakuna min al-mu'azzabin. Idan ka hada wani tare da Allah zaka zama cikin wanda za a azaba. Manzo Allah ne zai shirka? A ana tona tsakuwa ne. Dan menene? Manzo Allah har abada ba zai shirka ba. Kai ko haramun ba zai balle shirka. Amma idan aka kalli shagga mai wannan, to da ni da kai kuma ana shirka da ba ko ba yi? Wa ma yu'minu aktharuhum billahi. Hatta mutanen mu fa da muke sallah fa tare da suwa akwai mu shirkai ba ko babu ne? Ba wanda suke bin bokaye? Ba wannan yana neman mukamin siyasa zai bi malaman gobe da nisa? Ko babu su? Kuma da sake sallah ba, amma ka zo ya ce a Daidaita Sahu, kuma ya riga ya rusa sauran tun can. To wanda ya je wajen boka aka ce ya binne bakin jaki dai ya zama sanata, dai ka zama sanata ka binne bakin jaki, ko dan majalisar wakilai, ko dan majalisar waye jiha, ko wani gwamna, ko wani ma PA yake so ba PA, sai a ce ya je binne bakin jaki. Sai amma sai malamin ya ce to zunubi kanka, sai ce eh. Ka zo kai wai ka zo ne wata bani wai zunubi kanka. Yo inda zai samu zunubi kai da kasa shi ba. Allah ya sa mu cika da kyau da imani, ka mutu da tauhidi, in ka je lahira za ka sha kallo. Wallahi mutanen mu da dama dan son duniya, in ka je lahira, ka je gidan wutar jahannama ka gansu ba, to ka tabbatar hayaki ne yasa ka gansu ba. Masana ce. Dan mutane sun yi nisan gaske wajen neman duniya. Wani zai iya kashe mutum don a samu mai duniya. Duniyar da ko baka yanka kaza ba, in Allah ce za ka same ta, sai ka same ta. Kaza nan baka yanka ba, ma asabaka lam yakun me wa ma akhtaka. Abinda ka samu ko baka yi shirka ba sai ka same shi wallahi. Abinda baka samu ba kuma ko ka yi shirka ba za ka same shi ba. To in haka ne, me zai haka dogara ga Allah subhanahu wataala? Allah ka shirya da mu shi na addini. Mun cimma lokacin mu, za mu za haka insha Allah ta'ala. Idan Allah kai mu kira za mu basura ma insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Wanda ya ce mana yana barar addu'a gare ka da ƴan wayan majalisi akan hadda alqur'ani da nake yi. Allah ya zo man da shi. Amin summa amin. Allah ya ƙara mana imani. Amin summa amin.
Muna fata Allah ya ba mu hadda mai amfani, mai albarka duniya da lahira. Allah kuma ya yassara mana hadda. Allah kuma ba mu iko aiki da hadda da. Malam, da Allah, me ake ce makayi na yi a cikin kasuwanci? Sannan kuma ta yaya zan iya ganewa? Ta wannan 'yan kasuwa ta fara ko? Na'am? Ko akwai babin kayi na yi ne a cikin littafi? A gani? 'Yan kasuwa da za su gama mai tarifin kayi na yi, sannan sa neman mai hukunci a shari'ance. Eh, bai kayi na yi 'yan kasuwa? Kun yi shiru? Ko ba 'yan kasuwa nan ne?
Ba malam, kai ma ɗan kasuwa ne.
Ban ji ba?
Mutum bai da ko sisi ya kamo ya taho, sai ya saya, sai wani ya saya, wani ya saya, a ba da kuɗin a biya.
Au, shi ne kayi na yi? To malam ya, to kira kalin ma, malam ya ce mutum da zai zo bai da ko sisi, sai ya kama, shi ma wani sai ya kama shi ko? Sai a ta biyo riba ko? Na? Haka ne ko? To haka wannan yana samu al'umma manzo Allah sauƙi ko kuma bala'i? To gashi. Ba mun karanta da ku ba tun ma cikin risala. Kan ma ka zo Riyadu Salihin da sauransu. Cewa bai halarta mutumin gari ya tari mutumin menene? Kawai ya ce zai sayar da kayan shi. Ko ba karanta ba? Har bulugu ma mun karanta hadisi akan wannan. Kamar mutumin kawai zai sayar da kayan shi, ga shi ga mai saye. Amma kai ka kama ka ƙara naira 500, wannan ya kama ya ƙara naira 300, wannan ya ƙara, ka sai ta shi da tsada. Ba sauƙi al'umma na Allah. In dai wannan shine kai nayin, to ba shi halatta. Amma me ke halatta? Yana halatta ka sari kaya a bashi. A baka kaya, a saran ma da shi a bashi. In ka sai da ka kawo kuɗin, ka je ka ci naka riba. Dan Allah wani ba yayi ba? Mutum ya kawo ma kayan, kai ka sara maka da kuɗi. Bashi ne sai da ma. In ka sai ka ci naka riba, kuma kawo mai kuɗin sa. Wannan ba ya fi zama lafiya ba? Allah ka sa mu dace. Mutum ya zo sayayya waje na, amma abin da ya zo saye ba ni da shi, sai na amshi kuɗin shi, na sayo masa, sai aka saida mini shi akan sarin shi, sai na saida mashi yadda zan samu wani abu a ciki. Kaji kuma? Da kuɗin shi ya je ya so, kuma ya saida ne. Kada ka je shari'a a hankalce ka gani. Akwai bugun hanci ko ba bugun hanci a nan wurin? Akwai bugun hanci a nan wurin. Da ka yi wannan, gara ya riƙe kuɗin shi. Ai mun ce yana halatta ka sara ba shi ko? Ko mun ce yana halatta ba? Ka je duk mai sarawa ka ce to ka saran man wannan nawa ka saida man, sari za ka ban, sari zan yi. Na saran ma shi 1000, to ka je ka saida, kullum za ka saida. Tsakanin yana halatta da haram bai da nisa ba. Abu ɗan kaɗan za ka ci haram, ɗan kaɗan za ka ci halal. Kuna fahimtar wannan karatu? Abin da in ka sake yi, mutum za a zo sayan wannan waya wajen shi, to bai da ita, sai je wajen abokin sana'a shi, sai ya anso. Ce nawa ne? Ce 70,000. Sai zai sai da malam Isa 80,000. Sai ya riƙe 10, sai mai da mai 70 nan. Ya halatta shari'a? A in kana saka ci 10n nan, da ka je an so an sai ce to wane nawa za ka sai da? 70,000 ne. To zan ni ma sai da zan yi cina riba. Ce ba matsala. Masha Allah. Ka sara kenan za a nan sa. In ka saya 70,000, ka zo ka sai da 100,000, 30 naka ne halak malak. Amma ka ce nawa ne 70,000, ka zo ka sai da 80, kuma ka kai 70,000, ka me? Ka yi kwange. Baba, kayan shi ka sai da mai, amma kuwa shi da ka sai da mai ba. Ana fahimtar wannan karatu? Allah shi da mu. Matsalar da ake samu yanzu, kasuwanci ba a yin sa bisa ilimi. Ilimin ka ne ya samu kuɗi. Da ka samu kuɗi kai zai ce to ni ma gobe zan shiga kasuwa, insha Allah za fara da mu. Sai ka je ka yi ta hauma hauma, yaki halal yaki haram. Wanda sai na Umar shiga kasuwa yake da bulala a hannunsa. To malam ya kasuwa ce, me sharuɗan kasuwanci? To za ka sha bulala. Za ka sha bulala kuma an rufe rumfa kenan daga ran nan. To da Allah yanzu da za a je kasuwa da wannan shaguna na za a kulle. To saboda Allah jama'a, tun cikin ahalari muke karanta wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan. Ka samu naira 50,000 ka ba Malam Isa ya koya ma yadda ake kasuwanci a shari'ance, me ke halal me ke haram, ka shiga kasuwar hasara me kai da ka ba shi 50,000 ko sun yawa ne?
A sun yawa. Za ka shiga kasuwa da wajen 500,000 ko miliyan da za ka je kasuwanci, don ka ɗauko 50,000 ka ba Malam Isa ya koya ma yadda za ka ci halal, za ka ci wuta ba, me asara da kai a ciki? Ko 10,000 bai baka. Eh, to ga da malam mu a taimaka mana da addu'a da za mu shiga wata abu kwanan nan. Wani abu ma za su shiga. Ba zai ma gaya ba, wai kan ma ka sa zama alkhairi. Sai da za mu shiga wani abu kwanan nan dai a taimaka mana dai Allah hidda mu. Allah ya sauke. Yanzu kamfanin giya Nigerian Brewery ko? In ka kasa masu ba su dawa gida 10, billahi alladhi la ilaha illa huwa, bakwai musulmai ne. Bakwai cikin 10 masu kai wa kamfanin giya dawa musulman ka ne. Kuma sun sani. Amma ba abin da ya dame su, tun da za su samu kuɗi, to an daɗe ma ba je lahirar ba. An je lahirar kuma a san yadda za a yi. Da yake sun ɗauki lahira kamar ofishin 'yan sanda. Eh, a ofishin 'yan sanda ya ce an je can a san yadda za a yi. To malam, lahira ba haka take ba malam. Allah ya sauwaƙe. Menene gaskiyar wannan magana wanda mutane ke cewa idan mutum ya bar ƙauye ya shigo birni sai ya yi shekara 40 bai waye ba? Wasu suka ce wannan hadisi ne na Annabi. Malam, to me gaskiya hadisin ko ba hadisi ba ne ba? A tashi lafiya. To kun san ni matsalar karatun ba yawa, amma mun gode wa Allah. Eh, mun gode. Ni dai har yanzu Allah bai sa na karanta wannan hadisin ba. Eh, karatun muke ta yi dai har yanzu ba karanta wannan wurin ba. A wala. Shekara to wai gujarat. Wai ya shigo birni sai shekara 40 bai waye ba. To lokacin da ya shigo na shekara nawa? Kaddara ya shigo na shekara 30, sai ya 40, nawa kenan? To mutum nawa ke 70 a duniya nan? To kuma in ya waye bayan shekara 70, ina amfanin wayewa? So wannan magana, gaskiya magana, ni ban tsammanin magana na akwai shi. Don da dai Allah ya sa akwai shi, ko ni ban karanta ba, da an sa malamai na sun karanta shi. To ni har yanzu Allah bai sa karanta, kuma malamai na ta wajen wanda ya karanta kuma wannan hadisin ba. So wannan shirme ne irin mutane. Abin da yake akwai wanda ya tabbata, kuma mun karanta da ku cikin kitabu tauhid ma. Man sakana al-badiya jafa. Wannan akwai shi. Duk wanda ya je tare ya zauna ƙauye, to za a samu wauta tare da shi. An fahimci wannan karatu? Wannan wauta kuma bi'a ce ke canza mutum, ma'ana environment. Shi za ta sa sai ga mutum ya sai ya wauta. Ina fata mace wannan. Amma wanda Allah ya yi zaman shi a caka ya fi shi walidin wa ma walada, to dole sai ya taso ya dawo gari ne. Ba dole sai ya dawo, ya taso ya dawo gari. Kuma ya taso ya dawo gari ba laifi ba ne ba. Kuma ya taso ya dawo gari ya bar danginsa, kuma kai ka ce wai ba zai waye ba sai shekara 40, ka mai adalci? An mace na karatu? Allah ya shirya da mu shi na addini. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.